Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asuba. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Juma'a 1 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 7 ga watan Yuni na shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta batun ƙara mafi ƙarancin albashi zuwa naira 105,000. Hakan na ƙunshe cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya fitar a jiya Alhamis. Wannan na zuwa ne bayan da ministan kuɗi ya gabatar da tsarin kuɗin da za a kashe wajen biyan albashin ma'aikata a ƙarin da aka yi. Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bibiyi ayyukan manyan shugabannin tsaro bisa halin da ƙasar ke ciki. Majalisar ta ce akwai buƙatar a sauke dukkanin wanda aka samu ya gaza a muƙaminsa. A cewar majalisar, muddin ba a ɗauki batun da muhimmanci ba, to nan ba da jimawa ba akwai yiwuwar 'yan bindiga su iya ƙwace iko a gidajen gwamnatocin jihohi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya buƙaci majalisar dokoki ta ƙasa da ta binciki al'amuran biyan tallafin man fetur. Atiku ya ce akwai buƙatar 'yan ƙasar su san halin da ake ciki dangane da zargin kashe maƙudan kuɗaɗe wajen biyan tallafin mai a ƙasar. 'Yan majalisar dattawan Arewa da ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah sun yi watsi da ƙudurin hana makiyaya zirga-zirga a ƙasar. Wannan na zuwa ne bayan da majalisar ta tafka muhawara a kansa har ma ƙudurin ya tsallake karatu na biyu a zaman majalisar na ranar Laraba. Hukumar bayar da agajin gaggawa a Najeriya NEMA ta yi gargaɗi kan cewar wasu ƙananan hukumomi takwas na iya fuskantar ambaliyar ruwan sama a jihar Zamfara. Babbar darakta a hukumar Hajiya Zainab Umar ita ce ta shaida haka a Gusau a jiya Alhamis a wani taron wayar da kai da aka shirya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mi sallar Juma'a lafiya.